Kuma ka sani gobe kotu za mu kai ka.
Ranka ya daɗe, wato da na san inda raina yake zan ɗauka in baka kyauta tukuicin kai ni kotu da za a yi, domin na san daga kotu sai gidan yari.
Kai, ka san me kake faɗa kuwa?
Ƙwarai ku ranka ya daɗe, idan ina cikin gidan yari zan ci in ƙoshi, amma idan har ina waje ban san hanyar zan bi in nemo ba, bare har in iya ci da kaina ko in ci da iyalaina.
Kana da dalili?
Tabbas ranka ya daɗe, a Zaria a wannan daren an yi asarar dukiyoyi da rayuka. Amma ka sani ni ba ɓarawo ba ne, masu laifi aka taso suka zo suna gudu ta kusa da ni suka wuce, aka riƙe ni sakamakon ban san ma inda zan dosa ba, ban san takamaimai ina za ni ba, ban san tunanin da nake yi ba, domin ina cikin ɗimuwa ta wannan rashe-rashe da na tsanta a cikin rayuwata. Ranka ya daɗe, babu ɗan adam ɗin da zai so jiharsa ta zama tana cikin wannan tashin hankali. Kar ka manta azumi nake, sai da na kasa shan ruwa, sai da iyalai na suka kasa shan ruwa, sai da iyaye na suka kasa shan ruwa. Babu wani abu da muka iya yi a nutse ko kuma a zaune. Ranka ya daɗe, ni ɗan kasuwa ne. Na tashi kawai na ga an rushe gurin kasuwanci na. Ranka ya daɗe, da azumi a bakina, ina ƙoƙarin tafiya gida, mahaifiyata ta kira ni ta ce mana an rushe gidan da muke ciki. Ranka ya daɗe, ina ƙoƙarin tsallaka titi, wan mahaifina ya kira ni yana garin Zaria, ya ce mun sun tashi cikin fargaba da tashin hankali, ana ta harbe-harbe. Ranka ya daɗe, an yi asarar dukiyoyi da rayuka. Idan har akwai adalci irin na shugabanni da kyakkyawar kulawa, duk inda za ka rushe wa mutum za ka ba shi madadinsa ne. Ba ni da tsuntsu yau, ba ni da tarko. Ina da kyakkyawan tunani cewa shekarar da za ta gabata sunanta kowa ya biya allansa ya wanke.
Bari mu buɗe ka ka tafi. In ya so gobe ka da mu ƙarasa bincike.
A'a, dakata ranka. Ko kusa ko alama ba zan taɓa yadda ka fito da ni daga gurin nan ba. Domin yanzu idan ka fitar da ni daga nan cikin wannan salasainin daren, ina zan je? Buƙatar ka a kashe ni in rasa raina, yadda kai mun alƙawarin gobe kotu za ka kai ni. Ranka ya daɗe, don girman Allah ina roƙon kar ka janye. Ranka ya daɗe, ina neman alfarma. A bani ruwa in yi alwala in yi sallah. Zan gaya wa Allah duk mutumin da yake da sa hannu a jefa mu cikin wannan jalala. Allah ga ka nan gashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na tausaya maka. In dai haka ne muna cikin tashin hankali domin ni ɗan kasuwa ne.
Wato irin barazanar da muke fuskanta da ɓacin
Ba komai, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, ba komai, yi haƙuri.